Da sunna ake budewa, da sunna ake rufewa. Domin sau da yawa Ahlus sunna suna furta wasu kalmomi ne a da da ba a furta, don sai ka ji an cewa bid'a, ana bid'a, Annabi sallama haka yayi, ya za a zo a huɗu ba ko kana jawabi sai ka zo ka ce alhamdulillahi alladhi kallama Musa, alhamdulillahi allazi takhaza Ibrahima khalila. Raddi ne ake ma 'yan bid'an lokacin. A ran da aka zo huɗu ba, Khalidul Qasri ya zo huɗuban Idi da za a kashe Ja'ad bin Dirham saboda ya yi inkarin cewa Allah bai riƙi Musa, bai riƙi Ibrahim ya zama mai khalila ba. Ya kuma ce wato Allah bai riƙi Ibrahim ya zama mai badaɗi, babban aboki na kusa wanda yake ƙauna, ko kuma bai yi magana da Musa ba. Su ba su yarda da waɗannan siffofi biyu ba. Wa kallama Allahu Musa taklima suna da ja a ayan nan da yadda ake karanta ta, suka ma nemi da za a canza wasu lanta. Sannan wattakhadha Allahu Ibrahima khalila shi ma suka ce ba zai yiwu ba, wannan akwai gyara a ciki. Wai su suna nuna suna tsarkake Allah ne fa a zatansu, da haka an tsarkake Allah ne wai a zatansu. To ala ayyi halin, malaman sunna suka zauna suka yanke mai hukuncin kisa lokacin, alhamdulillah sunna na tsaye. Khalidin al-Qasri al-saka mai da alheri da hidiman da ya musulunci, da ya zo huduban na Idi ranan ya buɗe da alhamdulillahi allazi ittakhadha Ibrahima khalila wa kallama Musa taklima. Ya buɗe da wannan. To waɗannan buɗe hudubobin lokacin da siffofin Allah ne, don an tabbatar da siffa ce ta Allah wannan. Haka rufewa ma da siffofin Allah, a tabbatar da aƙidar Ahlus sunna. Saboda musulunci kare Allah yake yi, wato na asalin addini. Sunna tana tsara asalin addini ne. Wasu sun kalli addini a matsayin ba wai ka kare Allah, ka tsare Allah a siffofin shi da sauransu, wannan ƙananan abubuwa ne. Sun kalli addini a siyasance ne, ya je ya samu gari kaza ya mulka, ya samu gari kaza ya mulka, nan kwakwalwarsu ya tafi. To in ya mulka ya je ya jibga musu aƙida ta rusa sunayen Allah da siffofi fa, mulkin ya taimaki jama'a? Don a siyasance za a gaya mana a labarun duniya, gari kaza ya tsole ma wata ƙasa kaza ido, ya nuna mata yatsa a fuska, ye kaza, shikenan matasa su sai su ce imani ye ƙarfi. Bayan itikadin mutanen shirkiyat ne, ana zuwa kaburburan waliyai ana musu bauta, ana da waɗansu itiqadat a cikin zuci da suke shiga tsakanin mutum da Allah, ana tauye darajar Annabi sallallahu alaihi, ana ɗaga wasu a wurin su fi shi ma. To Ahlus sunna nan ne yafi mai ƙaiƙayi fiye da a ce kuna da mulki. Mulkin nan ba shine ba in ka cire aƙida a cikin zukatan mutane. Ai mun ga wata ƙasa daga can can gabashin gabashi daga wurinmu, sun zo duniya sun cika duniya da musulunci, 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 amma kullum la'antan Abubakar da Umar ake yi da Usmanu a ciki. Akan manabir na Juma'a shirkiyat ake yi ma Aliyu da Husaini, amma sai su nuna ma wata ƙasa arniya yatsa a fuska, sai a ce wannan su ne masu musuluncin gaskiya. Awam su za su yi hukunci? A sanda aka ce alƙalai ba su za su yi hukunci ba, mutanen da suke ɗan kasa kaya a bakin titi su za a ce su zo su yi hukunci. Kai ma ka sa alamar ya lalace. Na farko ba su da ilimin hukunci, ba su san dokokin ba, ba su da natsuwa da haƙuri da gane abin. Kawai su dai abin da zuciyarsu ta raya musu za su ce shine daidai. Ko masu musabakan karatun Ƙur'ani a ce an kawo waɗansu mawaƙa, su za su auna waye ciwa bai ci ba. Ba su da dokokin da masu tajwidi suke amfani da shi, ba za su iya gane wannan ne ya fi ba, sai dai su kawai su yi aiki da ƙwaƙwalwa.
Wannan ya fi mana mu dai, sai su ce wannan ya ci. To haka nan ma sunna, wai a ce awam ne za su riƙa hukunci, ba malamai ba na al'umma, mujtahidai da duniya ta shaida da iliminsu, waɗanda duniya gaba ɗaya aka ce suwaye malaman sunna, za a tafi gare su, a ce ba su za su yi hukunci ba, wasu jama'a ne za a riƙa ba dama kowa ya yi nashi. To al'amari ya lalace in aka kai garin. Ala ayyi halin, malam yana gaya mana yadda zamani ya canza, ya yi kyau, ana buɗe huɗuba da sunna, ana rufe ta da sunna. Wa yufsalu biha bainal haqqi wal batili wa yuhkam. Da ita sunnan ake rabe gaskiya da bata, kuma da ita ake hukunci. A wancan zamani sunna na tsaye da tutanta, alhamdulillah. Wa tuqadu alaiha al majalisu wa tubram. Majalisan ilimi da kowanne da sunna ake budewa. Me ke hukunci a majalisan duk sunna ne ake yi. Wa tuzharu alal karasi wa tudras wa tu'allam. Duk akan kujerun ilimi za ka ga shi aka bayyana a masallatan harami, masallatan ina ne cikin Iraki ko ina, malaman sunna suke magana, irin su Yahya bin Ma'in, irin su ce ma tun can sama Sufyan Thauri, irin su duk waɗannan dai malaman sunna da ka sani suke magana, suke hukunci a jimriyansu. Kuma ita ake ta karantarwa misali. To wannan Malam Lalaka'i yana gaya mana a zamanin da yake sunna ta tsayu, amma alhamdulillah har yau bata gushe ba, tana tsayi, saboda Allah ya taimake mu da ƙasa wacce take tsaye akan tauhidi, tana ta buga littafan tauhidi, tana bazawa. Malamai sun tsaya, Allah ya taimake su, sun samu bitsana saliha da suke ba su shawara. In ba za su iya canza wani al'amari a mulkin ba, to mu dai mu ci riban mulkin nan na baza littafan tauhidi ga duniya. Suna ta bazawa. Tare da wannan kalma ta yi ma 'yan bid'a zafi. 'Yan bid'a manya kala uku ba su santa, domin su la'antan wannan jama'a suke ko hukuma da suke wannan aiki. Kaga jama'a sufaye la'antan gwamnatin suke yi da ta tsayu da tauhidi tana bazawa, sai dai su yi mata sharri su ce ta wahabiyawa. Kaga jama'an shi'a la'antan wannan gwamnatin suke yi, suna lalata su da cewa gwamnati ce ta ba wahabiyawa. Saboda me? Sun miƙe, sun daga darajan Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu, sun daga darajansu a yadda musulunci ya basu da nususi, ba da ara'u ba, da nassosin da suka zo ingantattu daga annabi da musulmin farko suka faɗi kiman Abubakar, ba ra'ayinsu ba ne. Haka Umar, haka Usmanu, haka Ali. Wannan yana musu zafi. Wasunsu ma suka ce ana buga ƙur'ani ne wanda ake bazawa a duniya in an je hajji don a ɓatar da ƙur'anin asali. Su su yi bayani me suke nufi, amma mu mun gane me ake nufi, kowa ma ya fahimci me ake nufi, don a ɓatar da ƙur'anin asali. An fahimci me ake nufi. Ala ayyi halin, jama'a ta uku su ne 'yan kashe-kashen nan da bama-baman nan da ta da hankula nan da can, da 'yan hudubobi da lakcan caji da yaban waɗansu manyan 'yan bid'a na duniya rumuzai wanda suka shahara a irin wannan aikin dashe-dashen bama-bamai da kashe-kashe. Waɗannan jama'an uku ba su jin daɗin wannan zance, su gani suke yi wannan gwamnatin da take yaɗa tauhidi da manhaji ingantacce, gwamnati ce da wani babban ma jagoransu ya yi littafi ya kira su cewa mabiya shugabannin ƙasashen arna ne na duniya. Haka ya kira, ya ce su ne manya darajar farko, masu bi musu sai waɗannan sarakuna na garuruwan musulmi.
Ina nusus, ina ayoyi da hadisai da suka nuna mana mai haƙuri akan shugabancin mai shugabanci ko mulkin mai mulki, ina aka kai su? Sun yi tawili, sun ce a'a, wannan na nufin daular musulunci da ta lalace. To wannan ƙasar da muke magana daular menene? A ce ma ta lalace ɗin, daga daular me? Akwai wani addini da ya taɓa shiganta? Tun shugabancin musuluncin farko wanda Annabi sallama yake shugabanta shine ya sauko dai har yanzu. A wannan Yahudawa ne, kaza kaza kaza, sun hana mutane ganawa da Annabi a masallaci, in sun je kabarin shi sai a kore su saboda ƙiyayyansu ga Annabi. Wannan wace magana ce? Da ƙwaƙwalwa ake hukunci kenan. Amma mu muna da nassoshi. Annabinmu kafin ya rasu sai da ya addu'a, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Ya Allah, annabi ne ya addu'a kafin ya rasu da ɗan kaɗan. Ya Allah, kar ka sanya kabarina ya zamo wani gunki da ake mai bauta, ake maka shirka da kabarina. Fushin Allah ya tsananta akan mutanen da suka riƙi kaburburan annabawansu ya zamo musu wuraren sujada ko wuraren sallah ko wuraren da za su je suna bauta. To, tsotsayi ya sa har an ta buɗe masallaci har ya haɗa da gidan Annabi sallama inda nan aka binne shi. Kun zo ziyartar makabarta ne yanzu ko? Kun zo ziyartar kabarbura. Abubakar, Umar da Annabi sallama duk a wurin suke. Annabi sallama, Abubakar da Umar a nan wurin suke. Kun zo ziyartar nan. To ku yi abin da ya dace a ziyara a gaba. Amma shafe-shafen bango da gogawa a jiki da wani sanya baki ana ta sumbanta da wani zuwa a fashe da kuka, da wannan duka bai cikin koyarwan da shi wannan na kabarin ya koya muku. Koyarwan shi shine son shi, bin koyarwan shine son shi, ba wai so na atifa ba kawai. So na atifa, so na atifa bai kawo natija dama. To ire-iren waɗannan abubuwa da yawa shine aikin da malaman sunna suke tun wancan zamani har yanzu, don bai daina ba. Mun gode Allah har yanzu sunna tana tsaye. Sai dai mu a nan yankinmu ana buƙatan a hasko hasken ya shigo mana ƙasa, a gaya wa mutane abin da addinin musulunci na gaskiya yake nufi, domin a rabu da waɗannan shirkiyat, a rabu da waɗannan matsaloli da suke zuwa suke zamowa wato wata kanta a zuciyar mutane, wato kamar gansa kuka ya lulluɓa zuciyar ya lalata ta. A wanke, a fitar da ita akan asalin fitaranta yadda aka bar mu. Wannan shine abin da ake so. Kuma a wancan zamani da Lalaka'i yake mana bayani, to yana da hasken tauhidi ya gangaro har zuwa nan, sai dai ya danganta ga yankin duniya, daga wuri zuwa wuri, daga wuri zuwa wuri. Har yau wannan bidiyoyi na nan a Iraki, ana nan ana ta buga su. To daga ƙarshe sai mala yake cewa wa maqalatu ahlul bid'i lam tazhar illa bi sultanin qahir. Zantukan yan bid'a bata taɓa bayyana ba sai an samu wani mai mulki mai tursasa mutane da ikon shi, sannan yayi tallan bid'a. Da haka take yaɗuwa, amma ba da a bar al'umma su fahimci sunna, su fahimci addini ba. A sai an sa iko na mulki bid'a take zama, tare da ta soyi a zukatan mutane. In kuma ta kama, to fitanta da wuya, sai an yi da gaske. Kamar yadda ka san ƙarfe ne ya yi tsatsa sai ya sha wuta da guduma. Shi ya sa sai da wa'azuzzuka, wa'azi, wa'azi, karantarwa, karantarwa, ilmantarwa, ilmantarwa, kafin al'amarin ya yi sauƙi. Au bi shaitanin mu'anidin fajir, ko kuma da wani shaiɗanin malami ko mai wa'azinsu mu'anid, mai taurin kai akan gaskiya, a ce ga gaskiya ya bijire mata, fajir mai yawan fajirci, da su ne bid'a ke yaɗuwa, amma ba wai da gaskiya da gaskiya ba, ba da hujja da hujja ba. A'a, sai an samu wani mai mulki ya taimaki wannan ɓannan, ko kuma Wayansu masu taurin kai ko fajirai ko anidai. Yadhullun nasu